Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokacin. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To yau ga mu ga darasin da ke cewa haɗa baƙaƙe. Da yake yawanci suna tambaya game da darasi makamancin haka. To yau ga mu mun zo da shi. Allah kuma ya sa za a fahimta kuma za a gane. To kafin a fara ga haɗa baƙaƙen, ya kamata ‘yan uwa ku san wasulla da kuma sunayensu da kuma kowane harafin da yadda ake furta shi tare da wasullan. To da farko akwai fatha, ga yadda take, sai kuma akwai kasra, ita ma ga yadda take, sai kuma damma, ita ma ga ta nan kamar wawun take, amma ƙarama ce. Sannan kuma akwai ɗauri, shi ma ga shi yadda yake. Sai kuma akwai fathatan, wato fatha guda biyu, ga yadda suke, sai kuma kasratan, kasra guda biyu, su ma ga yadda suke, sai kuma dammatan, damma guda biyu, su ma ga yadda suke. Sai kuma akwai shadda, ita ma ga ta nan yadda take, kamar sinun ce, tana kama da ɗan sin, harafin sin, sai dai ba ta da sauran, ba ta da ragowar harafin. Sai kuma akwai ita kanta shadda mai fatha, ga ta nan ba ta bayyana ba a nan, amma a cikin kalmomi za ta bayyana insha Allah. Sai kuma akwai shadda mai kasra, ita ma nan dai bata typing dai bai fitar da ita ba ta fito daidai ba, amma za ta fito cikin kalmomi insha Allah. Ga ta nan shadda mai kasra, sai kuma ita ma wannan shadda ce mai damma. Idan mun haɗu da ita cikin kalmomi za ta fi bayyana insha Allah. Sai kuma akwai mad, wanda shi ma ga shi yadda yake, ga kuma misalin nashi a nan. Misali ga harafin alif sai a ce a, wato idan an ga wannan alamar ta mad, wato jan ƙara lokacin furta harafin za a yi kenan. Ina fatan dai kun gane. To yanzu sai mu je ga su haruffan da yadda ake furta su tare da wannan wasullan. To daman da zan fara da fatha, sannan sai kasra, sai damma, sai kuma ɗauri. To da farko muna da a da fatha da kasra kuma shine i, da damma kuma shine u. Idan kuma yana da ɗauri, to ga shi nan yadda yake, haka za a rubuta shi kamar yadda kuke gani. Sai kuma mu je ga harafi na bayan shi, ba, bi, bu. Sai kuma idan harafi za a furta shi da ɗauri gaskiya, to ba za a iya karanta shi ba shi kaɗai, dole sai an kawo wani harafin sannan a furta shi tare da shi don a iya karanta shi tare da ɗauri. To yanzu shine na kawo muku sauran haruffan tare da alif don a iya karanta su da ɗauri. To harafin ba da ɗauri idan za a karanta shi ne sai a ce ab, ab. Ina fatan dai kun gane.